أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haduwan mu a yau, wanda yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Dan ci gaba da tafsirin mu na Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin Suratul Baqara, kuma muna nan aya ta 168, haka ne ko? Wanda har yanzu ba mu gushe ba muna bisa kan wannan aya. Kamun wannan akwai takarda guda ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malami, ke hukuncin mijin da ke ma matar shi Allah ya isa saboda ba ta yi ɗorin sanwa ba? Yawan yin Allah ya isan abin yana sha mata, yana yau abin kenan ita mata yawa Allah ya isa yana sha mata kai. Me ke hukuncin wannan, malam? To, yana da kyau ki bincika ki ji mijin naki me yasa yake yawan maki Allah ya isa da. Inda wagga magana a dunkule take, dole sai an ji bayanan ita matar, a ji bayanan mijin, a shan meye yasa yake mata Allah ya isa. Saboda Allah ya isa, ma'ana me Allah ya isa? Kamar wanda aka zalunta ne ya ce Allah ya isa mashi, shine ma'ana Allah ya isa. Bahaushe yake cewa Allah ya isa, amma ba wai da ana nihin ba yana nihin Allah ya isa, dama ko bai faɗi ba Allah ya isa. To amma da kaji Bahaushe ya ce Allah ya isa, kamar an mai ba daidai ba. Shine abin da mu a musulunci ake cewa da'awatul mazlum, addu'a wanda aka zalunta aka cuta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqi da'awatul mazlum, kamar yadda yake cewa Mu'az ibn Jabal lokacin da ya tura ya ƙasar Yaman, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu shamaki tsakaninta da Allah. A wata ruwa yake cewa tashi take sama ka annaha sharara, kamar tartsatsin wuta. A wata ruwa tuhmalu alal ghamam, tana shiga cikin gajimare, cikin gizagizai, tana shawagi a sama. Allah ya ce mata wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin, ina rantsuwa da izzata da buwayata zan taimake ki ko da bayan wani ɗan lokaci. To kaga wannan dai ita ce ainihin Allah ya isa wanda ainihin mutum ke faɗi, wanda kuma ba a san dalilin me yasa ba ainihin yake faɗi ta. A taƙaice dai ta bincika wa gabaiwa Allah ta ga meye yasa mijin nata yake mata Allah ya isa. Ko da yake a cikin takardar ta nuna cewa in bata yi ɗori ba, saboda ɗori kaɗai yake mata Allah ya isa. To abinda muke cewa a nan wurin, ke ki tambayi kanki me ya hana ki yin ɗori har ya maki Allah ya isa dan. Ki bincika ki tambayi kanki, ta iya yiwa kina da dalili karɓaɓɓe, sai ki mai bayani. In kuma ya san dalilin, shi kuma ya kamata ya san dalilin da ya hana ki. A taƙaice dai ba mu iya mu ce kai yayi, ba mu ce iya ce kuma kai yayi, kuma ba mu cewa yayi. Abin da ke da kwai dai na farko, ke ki bincika ki ga wannan sanho me yake hana ki kina dorin sanho har ya kai mijin kina maki Allah ya isa. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kuma ya duba ya ga ta iwa akwai wata lalurar da ta hana ta, inda ba haka take ba. In ba haka take ba, in ya zamanto kullum haka take, ita kawai daga zuwa gari ba a aike ta ba ma tana iya ta tai kuma sai ta kai daraba ta sama, kaga wannan wata magana ce mai zaman kanta. Amma in ya zamanto tana da wata lalura, misali matsalar juna biyu, tana da juna biyu ta yadda kullum tana cikin rashin lahiya, ko tana da juna biyu da akwai wata ɗaya in tana da juna biyu ma ba ta son ta ji kamshin miya, ba ta iya ta je gindin. Duk wannan yana da kyau shi mijin ya bincika ya gani. A taƙaice dai in akwai wani uzuri da yasa yake maki Allah ya isa, sai ki ƙoƙari ki gyara. In kuma uzurin ki karɓaɓɓe ne, akwai abin da yasa yake maki, sai ki ƙoƙari ki fahimtar da shi.
In juna biyu ne, in kaza ne, in kuma wani abu ne na kasa na ɗan adam yau da gobe, sai ki mai bayani. Shi kuma matarka, bai kamata tsakaninka da matarka bai zama akwai Allah ya isa. Inda haka an sha ruwa la alhamdulillah. Bai kamata ba tsakanin miji da mace a ce akwai Allah ya isa, bai kai can wurin ba. Mata me ya kai Allah ya isa? Kuma ana zancen soyayya, ina son ki, kina so na. Cikin soyayya ai babu Allah ya isa. To yana da kyau dai gaskiya kalmar ta yi muni hakan ga, duk da kamar yadda na ce dai ban san me yasa yake ce mata ba Allah ya isa, ita kuma sai ta bincika ta gani. Shi kuma duk abin da mata ya ta mai azamna a fahimci juna cikin ruwan sanyi. Dan duk wani son ya ji daɗin rayuwar aure, to ita fa mace sai ka maido kanka a matsayin ta ka sauke. In ka ce a kai kawai babba ne, kai ba ka sake da ka zo ka sha kunu ka ɗaɗa fuska, to wallahi zamantakewa ka ba ta daɗi, ba ka jin daɗin rayuwar aure. Amma lokacin da za ka zo ka maido kanka ƙasa, in ta hau kai ka mata dariya, ka ce ku ji ta kenan hau fuska ce kika yi hakkin ma bani dariya. In ta zo tana yi tawaye, ni kwana biyu ai fushi nake da kai, ce ni ban ma sani ba gaban za. To wannan sai ka ga mace an zauna lahiya da ita. To Allah ya kiyaye, Allah ya haɗa kawunan. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci abin da ke da kwai a bisa doron ƙasa, halalan, abin da yake na halal, ba wanda yake ainihin na haramun ba, tayyiban, wanda yake daddada, ba abin da yake khabis ba. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, Allah ya ce kakku bi tafarki ko hanyoyi na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shaytan gare ku maki ne mai bayyana adawar shi. A wannan ayan mun fara tafsirin ta a jiya, mun tsaya kaɗan daga cikin darussan da ake samu ƙarƙashin wannan ayar. Shine muka ga cewa ni'imar ci, ni'matul akl, ko in ka gana maka ce ni'matul ta'am, ni'imar abinci, to ni'ima ce babba cikin mafi girman ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi ma dan adam. Shi yasa ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. To a wadda gaba muke bayani, sai muka ga cewa duk shugaba babban haƙƙin talakawan shi akan shi ya wadata su da abinci. To a wannan ne muke taya maka ce ba wai sai shugaba ba, hatta kai tsakaninka da iyalinka yana da kyau ka wadata su da abinci. To nan ne bayan muna magana sai wata igiyar zance ta kama mu jiya, lokaci ya mamahalinsa. Lokacin da muke bayani kan cewa mutum yana da amman iyalin ya ba su ci, ba su jin daɗi, iyalin ɗiyan ya ba za su ji daɗi ba, sai wani daga cikin 'yan uwa ce abin da ake dan a aje ma yara gado dan su gada. Bisa kan wannan gaban muka tsaya. To duba da mahimmancin ta na ga za mu dasa kanta kamun mu ci gaba. Kamar yadda na faɗa jiya, zan ƙara faɗa cewa ba dukiya za ka bar ma 'ya'yanka ba ka zamanto sun zama nagari, ka zama mutumin kirki. Idan ka zama mutumin kirki, ka bar ma 'ya'yanka babban shafi, kuma ka bar masa abin da insha Allah Allah ba zai bar bayan ka ta wulaƙanta ba. Ai shine fadar Ubangiji subhanahu wataala: innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Kakka ji tsoro, kakka samu razana. Lahira kake tunani, kakka ji tsoron lahira. Wa abshiru bil janna, ha an mai albashir da aljanna. In ka mutu ya bayan ka za ta kasancewa? Allah zai kula maka da bayan ka. Kaga wannan sai mutum ya haɗa mi al-iman wal istiqama. Kenan mutumin ƙwarai yayi imani kuma yayi tsayin daka akan imani. To wannan shine abin da ya kamata kowannen mu ya tuna. Galibi wa ga duniya idan ka kalle ta, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba 'ya'ya, ba irin su o'o ba da ba su da kowa. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba 'ya'ya, to za ka ga cewa duk lokacin da ka ga yanayin juya hali da ka ga duniya ana cikin wani yanayi, da ka kalli waɗannan yaran, ka kalli rayuwar duniya, tausayi za su baka. Duk mahaifi ya san wannan. Da ka kalli yaran nan ka ga yanayin rayuwa, sai ka ga yau har Allah Allah kake, Allah kai karɓi rayuwarka, sai ƙarfin waɗannan yaran san kai.
Saboda kana tunanin in ka kwanta dama yawa zai kula ma da waɗannan yaran. To ba wannan ya kamata ka yi ba, kai yi ƙoƙari ka zama nagari. Idan ka zama nagari, ka zama bawa nagari, Ubangiji subhanahu wataala shi zai maka, zai isa maka komi. To wannan gaba ita ce nake son mu kalle ta a rayuwarmu. Ba wai ka mutu ka bar ma yara kuɗi ba, ka bar masu kadara. A'a, wannan abu ne mai kyau. Inda har Allah ya kawo zancen rabon gado, kenan Allah ya yarda ma a bari. To amma ba shine babban jarin da zaka bar ma ƴaƴanka ba, ba shine babban jarin da zaka bar ma bayanka ba. Abin da zaka bar mata ambato na ƙwarai. Bayan ka tai an aka ce ƴaƴan wane ne, ƴaƴan wane, za a tara duk inda suka je, titir ɗin nan naka, titir fonse ɗinka su ci amfanin shi. Mu duba kissa Annabi Musa da Khidir. Lokacin da suka je wajen wata alƙarya, suka nemi a karɓi baƙuncinsa aka kiya. Yanzu a ƙarshe sai suka iske wata katanga, fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamu. Gari ne gari, mai gari ya hana saukar bako, an ƙi a karɓi baƙuncinsu. Suka nemi a ɗan ba su abincin da za ci aka kiya. Yanzu kuma ana nan, Annabi Khidir alaihi salam kawai sai ya ga katanga ta sun koyi za ta faɗuwa. Inda Allah ya ce yuridu an yanqadda, kaga bata faɗa ɗin ba, za ta faɗuwa. Fa aqama, sai Khidir ya tashi ya miƙe katangar. Annabi Musa ya ce law shi'ta lattakhazta alaihi ajra. To inda dai sun ki karɓar bakuncin mu ma mu yi masu walbani walbaku, inda mun tara katanga a biya mu. To a ƙarshe kissar da Annabi Khidir yake ba Annabi Musa alaihi salam labari, da ya zo wajen katanga sai yake cewa wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina. Wannan katanga ta wasu yare ne guda biyu marayu a cikin wannan garin, wannan birnin wanda aka ki karɓa bakuncin su kenan. Wa kana tahtahu kanzul lahuma. Ƙarƙashin wannan katanga akwai taska arziki wanda babansu ya mutu ya bar masu. Malaman tafsir sun yi ta bayani me kaza, alfidda ne, azhab ne, an yi ta maganganu inda ba ayar da muke tafsiri kan ta bari ba sai mun tsaya mun kawo abin nan ba. To Annabi Musa alaihi salam ga abin da Khidir ya faɗa mashi. Arziki ne ke da kwai, muka yi maza muka tada ta mu taimaki waɗannan yara saboda mi wa kana abuhuma salih, babansu mutumin ƙwarai ne. Yadi ba baban baya duniya, amma alkhairin ya da salahantaka ya da mutuncin ya, ƴaƴan yana cin gadiyar shi. Ba wa baban na da rai ba ne ko Khidir ya zo, a Ubangiji subhanahu wataala zai sanar da Khidir ga abin da ke faruwa, wagga tanga ga yadda take, domin ya ce Annabi Khidir alaihi salam Allah subhanahu wataala ya ce ya baya ilimi. Inda Allah ya baya ilimi, kaga dole wannan ilimin yana cikin ilimin da Allah ya sanar da shi. To wannan abin ya kamata kowane magidanci ya amfani da ita, ya zamanto mutum nagari kamun ya bar duniya. Shine abin da zai amfana ƴaƴan shi. Wa kana abuhuma salihah, babansu mutumin kirki ne. Ka bar kuɗi da kirki shi ake buƙata, ka bar dukiya da kirki shi ake buƙata. Da ka bar kuɗi ba kirki gara ka bar kirki ba kuɗi, domin kirkin zai kawo kuɗin. Amma in ba kirki ka bar kuɗin, kuɗin sai su tai kuma su tsaya kuma su wahala a rayuwa. Saboda ga yanar san Alkur'ani ya nuna haka. Malamai suka ce wannan sai ya nuna a matsayinka na uba, kirkinka a rayuwarka yana tashi ya je ga 'ya'yanka bayan ka rasu. Kirkinka ya zama wani fi'ilul muta'addi, ba fi'ilul lazimi ba, ya tsaya kanka kadai, a ya ta'adda ila ghairika, ila abna'ika. Wannan abin zai tashi gare ka ya je wajen 'ya'yanka. Shi yasa Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kaga wannan ya nuna maka abin zai kai gare su. Akwai ɗaya daga cikin magabata ana ce mai Muhammad ibn al-Munkadir, kamar da al-Imam Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirin wannan aya, yake cewa inna Allah yahfazu abdahu al-mu'min, Allah yakan kare bawan shi mummuni fi waladihi wa waladi waladi. Bayan mutuwarka Allah zai kare ma mutuncinka cikin ƴaƴanka da jikokinka da jikokin jikokin jikokinka, dan kana mutumin ƙwarai. Amma ba dukiyar da Allah ya ce zai riƙe ta ga ɗiyanka da ɗiyan ɗiyanka da ɗiyan ɗiyan ɗiyanka, Allah bai ma wannan alƙawarin ba.
Allah bai wannan alƙawarin ba. Amma ka zama mutumin ƙwarai, Allah ya ce zai kare ma mutuncinka yadda in kana da rai ba ka san ɗiyanka a tozartar da su, to ko bayan ka mutu Allah ba zai yarda a tozartar da ɗiyanka ba. Yadda in kana da rai ba za ka so jikokinka su tozarta ba, haka Allah subhanahu wataala zai riƙe ma darajar ƴaƴan jikokinka ba. Haka in kana da rai ba za ka so jikokin jikokinka. Haka annabin Muhammad ibn al-Munkadir yake cewa, ya ce kai wa fi zurriyatihi, zuri'aka baki ɗaya, in ka zama mutumin ƙwarai bayan ka tayi Allah zai tsare maka su. Ba ɗiyanka ba, ba a family ɗinku baki ɗaya, in dai kai mutumin ƙwarai ne, to Ubangiji subhanahu wataala na iya kare maka darajar family ɗin saboda mutum ɗaya. Yake cewa wa fi duwairati haulahu, haka ma kai inda kake rayuwa, unguwarku, garinku, ƙasarku, dalilin ku Allah yana iya saukar mata albarka. Yanzu daga ka kalli Makka, ka kalli Madina, Makka akwai ɗakin Allah a ciki, amma duk in ka je sai ka ji cewa ka zo garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifar Annabi, wa anta hillun
bi hadha balad.
Ka je Madina, dalilin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sauka a garin Madina, dalilin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan kwance a garin Madina. Ka diba yadda kake begen zuwa Madina. To shine nan Muhammad ibn Munkadir yake nuna ba wai ka mutu ka bar kuɗi ba ne ka bar shi ma ayyanka gado. Ka mutu ka zama nagari, ka zama mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki, Allah zai tsare ma ƴaƴanka, zai tsare ma jikokinka, zai tsare ma in je ci zura kai garin kuma ƙasar kuma inda kake rayuwa. A matsayin ka kai mutumin ƙwarai ne, mutum ɗaya Allah yana iya taimaki Nijar gaba ɗaya dalilin mutum ɗaya. Saboda in yana ganin Nijar ta shiga wani yanayi ba zai ji daɗi ba, to kuma Allah ba zai so ya abin da wannan abin za a muna na mai ba, sai Allah ya gyara mai ƙasar shi. Kaga wannan ya nuna ma wannan shine babban jari, ba wai kuɗi ba, ba ka mutu ka bar kadara ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da wani littafi a siyasatu shar'iyya. A ciki yake ba da labarin cewa duk mutumin da Allah ya bashi amana al'umma, shugabanci kenan, sai ya kiyaye amana, ya saba ma son zuciya ta bai zalunci ba. Bayan bai yi wannan ba, mutane kuma ba su koka da rashin tausayin shi ba a zamanin shugabancin shi. Ya ce to shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai tsare mai iyalin, zai tsare mai dukiya ta ko baya da rai. Sannan kuma duk mutumin da ya bi son zuciya bai yi adalci ba, ya ce shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala zai mai uquba ta hanyar Allah zai zari albarka cikin dukiya ta, Allah zai zari albarka cikin iyalin shi, ba albarka. Ya ce sai Allah ya mai uquba bi naqidi qasdihi, da kishiyar gurin shi. Shi gurin shi ya tara ma ɗiyan ya kuɗi, ya ɗauki haƙƙin al'umma ya tara, ya tara kuɗin da shi da kanya ba zai iya cinye su ba. In ka tambaye ma me zai da kuɗin bai sani ba. To wannan abin da yake da guri, inda bai bi hanyar da Allah zai tsare kuɗin ba, tun kamun ya mutu Allah subhanahu wataala zai jarabce kuɗin da su kare. A zo a damo da mulki ne yanzu an bar damawa da su, kuma shi ya sha ba da daɗi, ɗaya sun saba da daɗi, yara ba su iya kwana sai da AC, can yana shan ta gwamnati ta banza, yanzu kuma shi za ya biya. In aka zo duk wata a rubuto mai jika 900, jika 800, miliyan 1, dole ya ciccire AC ya sa fanka, yara su dawa ba su ga ba su yarda da wannan ba. Haka za a yi ta rayuwa. Bayan an yi wannan kuma a zo a shiga matsala, kuma Allah subhanahu wata'ala ya mai jaza'an wifaqa, sakamako wanda ya daidai da shi, kuma a ɗora mai rashin lahiya. Kuma rashin lahiya a ce mai sai an tai waje, kuma waje ɗin cikin kuɗi ake ci, kuma yanzu baya da freezer and charge. Can akai hisabin daula ƙasa, amma yanzu a aljihun shi kuɗin ƙasar da ya ɗauka ya tintime ya maida nashi. Kama a ce wani lokaci kuɗin sun ƙare sai zama abin ban tausayi, kuma ga cutar bata rabu da shi ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce. To wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya ɗauki izina da shi. Ya ce wannan mutumin Allah subhanahu wata'ala zai mu'amalance shi da wata irin mu'amala ta yanda dangin ya za su kaskanta kuma dukiyar ta ƙare, kuma ya dawo ya zamanto abin tausayi cikin al'umma. Sai ya zo da labarin wani sarki daga cikin daular Abbasiyya.
Wanda ya tambayi wani malam ya ce ba na labarin wani labarurruka da ka samu daga malamanku wanda suka ba ku labari. Ya ce ƙwarai ka zan ba ku labari, jiya na ɗan ba da wata gaba cikin wannan labarin. Yake cewa na ji suna ba da labari akwai wani sarki daga cikin ƙabilar Banu Umayya wanda ake ce ma Umar ibn Abdulaziz, wanda sarki ne adili, kusan adalcin ya ma ana karanta da Umar ibn Abdulaziz, abin nan Umar ibn Al-Khattab. Umar ibn Abdulaziz sai a ce aka zo wajen adalci sai aka kwatanta adalcin ya da Umar. Ka san kuma Umar ibn Al-Khattab ba a taba ainihin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, Abubakar ya tafi, ba a samu wanda ya adalci ya shi da adalci irin Umar ba. Wanda yana daga cikin adalcin Umar ibn Al-Khattab, Umar hatta ƴaƴan yama in suka ce su taba dukiyar ƙasa, Umar sai ya masu wani. Umar ibn Al-Khattab cewa yake kai hatara saboda tsaba adalci. Ba wai Umar yana son bai, shi yasa lokacin da Umar ya zo rasuwa ma wasiya yi, idan ya zo bayan ya mutu a duba kuɗin ya, duk abin da ya ƙaru cikin kuɗin ya kamun ya hau shugabanci, to duk abin da ya daɗe ya ce a maida su cikin dukiyar ƙasa, ba nashi ba ne. Ma'ana lokacin da aka zo hau Umar ya zo ha muƙaddara miliyan 10 gare, yanzu bayan ya rasu aka ganye da miliyan 100, ya ce to miliyan 19 a maida su asusun ƙasa, miliyan 10 ce iya tashi. Saboda adalcin Umar, kuma ba haƙƙin jama'a ba ne ba ya ɗauka, amma dan ya hidda ma kan ya tuhuma duk wani barshe da wani abu jirwaye mai kama da wanka, duka Umar ibn Khattab ya rabu da shi. To Umar ibn Abdulaziz lokacin da ainihin wannan ba Allah yake ba da labarin ga abin da ya faru da Umar ibn Abdulaziz, yake cewa yana cikin rashin lahiya ta ajali, sai 'yan fada shi, 'yan majalisar shi sai suke ce mashi, yaya za a yi za ka tafiya ka bar duniya kuma 'ya'yanka baka bar masu ko dala ba, kuma baka ba su cikin dukiyar ƙasa ba? Shi ko 'ya'yan ya bai ɗauko. Mu yanzu daga an zo an ma mutum matsayi, kaga ai parents amis et connaissances ne, abin da suka ce ma PAC ɗin nan, parents amis et connaissances, sai kaga ɗanya shi ke kusa da shi, daga an yi kaza ɗan shi ne, daga an yi kaza ɗanya ne, daga shi ɗanya matayya, shi ɗanya matayya, sai ƙannan matayya suke wakitawa. To shi Umar bin Abdulaziz ba haka ba ne ba, ɗiyan ma bai kawo su cikin harkar mulki ba, kuma duk da in ya kawo su bai zalunci ba, sun cancanta. To amma yana da yara ƙanana, kuma yana cikin waɗanda Allah ya arzuta da yara ƙanana ƴan tara gutsa, shekara 6, 7, ƙasa da haka, duk haka ƴaƴan na suka yawa. To shine Umar ibn Abdulaziz yana cikin rashin lahiya, sai ɗan fada ya suka ce ɗiyanka ka hana su su ci dukiya. Mun san cewa lokacin Umar bin Abdulaziz kuma saboda adalcin ya aka samu dukiya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa idan sarki yayi niyyar adalci, shugaba yayi niyyar adalci, ko da bai adalci ba, iza hamma bil adli to adkhala Allahu al barakata fi mamlakati, ƙasan ma Allah zai samu albarka. Kuma idan shugaba ya zo ya karɓi shugabanci ba dan adalci ba, dan zalunci, Allah zara albarka yake ga ƙasar. Ma'ana shugaba yayi niyyar adalci kadai ci gaba ne ga ƙasayya. Shugaba yayi niyyar zalunci kadai bai yi ba, faɗuwa ce ga ƙasayya. Yayi niyyar adalci ko da bai yi adalci ba, yana da niyyar ya kasa samun dama, ci gaba ne ga ƙasayya. To Umar ibn Abdulaziz zamanin ya an samu dukiya ga ta nan bashasha, amma duk da wannan ɗayan shi ba su karda ba. Aka ce wai kare ana biki garin ku, ya ce magani a ƙasa. To su ko a sama ba su gani fa, balantana a ƙasa. To shine Umar ibn Abdulaziz lokacin yana nan, wanda kusa ana cewa ma a zamanin Umar bin Abdulaziz sai ka yadda zakka ma kana neman wa za ka ba. Zamanin Umar bin Abdulaziz, saboda yadda dukiya ta wadata, adalcin ya shiga cikin ƙasar shi. To a lokacin ne aka ce mai ya za a yi ka mutu ka bar ɗiyanka talaka, inda cikin rashin lahiya ajali yake. Yake cewa ku sanyo su wajena, adkhiluhum alayya, aje a ce mai yaran ina jiran su. Allah yaran nan suna shigowa, ko da Umar bin Abdulaziz ya kalli yara ƙanana ƙanana ƙanana, ƴan tara gutsa ƴan tara gutsa, wajen yaro 10 da wani abu, wallahi kasa haƙuri sai ya fashe da hawaye. Sai in ya tai ya san da ya bar masa Allah, amma zuciya ta ɗan adam bai bar masa wani abu ba, wallahi sai ya fashe da kuka. Zuciya ta kasa haƙuri, ya san zai tai kuma bai bar wani abu, wato waɗanga yaran kamun ƙarhin su ya tashi ya za su. Ya yarda da Allah, amma kuma wannan tausayi tsakanin ɗa da mahaifi ba ka hidda shi. Umar bin Abdulaziz ya fashe da kuka. Umar ibn Abdulaziz suna shigowa sai ya ce masu wallahi ma mana'atukum haqqan huwa lakum, na rantse da Allah duk haƙƙin da yake naku ne na ɗauka na baku.
Amma walam akun billazi akhudhu amwalan nas, wallahi ni bazan ɗauki dukiyar al'umma ba in baku. Haƙƙin ku in ci da ku na yi, in maku tufafi na yi, in maku kaza na yi, amma in ɗauki dukiyar al'umma in aje, in kwasa in tanada wai dai in na mutu ku gada. Umar bin Abdul Aziz ya ce bazan yi haka ba. Yace fa inna ma antum ahadu rajulain, kun ga ku ɗaya ne daga cikin mutum biyu. In ma salihun, ko dai ku mutanen ƙwarai ne, to fallahu ya tawalla salihin, Allah zai jibinci labarin salihan bayi, ko ba nan in dai ku nagari ne Allah ba zai bari ku kaskanta ba. Kadi ba magana da ya faɗa musu, ya san miye na tarbiyya, ma'ana a iya tarbiyyar da Umar bin Abdul Aziz ya ba su, ya san ya ba da tarbiyya ta gari. Wannan tarbiyyar da ya ba da ya san ya ba ƴaƴan ya sun zama ƴaƴa na gari. Yace cewa to ku ɗaya daga cikin mutane biyu ne, ko dai ku zamanto nagari, to in kuka zama mutanen kirki, mutanen ƙwarai, to wallahu ya tawalla salihin, Allah shi ke jibintar lamuran mutanen ƙwarai. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ba zai bar ku ku wahala ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba, sai ce mi wa huwa yatawalla salihun, Allah shi ke jibintar lamuran mutanen ƙwarai. Kaga kenan nan Umar bin Abdul Aziz hakan da ya ce ko kuma wa in ma ghairu salih, ko kuma ku mutanen banza ne ba mutanen ƙwarai ba, fala akhlufu lakum ma tasta'inu bihi ala ma asiyati Allah, wallahi ba zan bar muku kuɗin da za ku saba ma Allah bayan tahiyya ta bai ce qumu an ku tashi ku bani. Abin da ya faɗa musu kenan. In ku mutanen kirki ne Allah zai kula da ku, in mutanen banza ne ba zan bar muku kuɗi ba ku yi ta'addanci bayan tahiyya ta. Wallahi haka Umar ibn Abdul Aziz ya mutu bai bar masu komi ba. Kusan kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa da aka zo rabon gado ma ƴaƴan Umar ibn Abdul Aziz, kusan da aka zo rabon gado duka ba abin da suka samu bai taka karakar bai huce dirhami 20 20 ba aka ɗauka aka ba da. Yace amma da yake ya bar masa babban jari, ya ce sai ga za a tahiya yaƙi, ɗaya daga cikin ƴaƴan Umar bin Abdul Aziz na ga za a tahiya yaƙi ya kawo sadaka ya ba da ta raƙumi 100, ya ce aje jihadi fi sabilillah, raƙumi 100. Saboda ba kuɗi ba ne bar jari, a'a ba ka bar ma ƴaƴanka ambato na ƙwarai, ka zamanto nagari. Idan ka zama nagari Allah subhanahu wataala zai baka wani abuwa. Yake cewa kuma na ga wani sarki da ya zo rasuwa, da aka zo raba gado kowane ɗanya an baya dinari 600, dinari 600, kowane yaro an baya dinari 600. Ya ce amma ba a jima ba sai da na ga 'ya'yan naya suna yawo cikin kasuwa suna bara suna maula, saboda shi ba mutumin kirki ba. To wannan shine babban abin da za ka bar ma 'ya'yanka jari, wallahi ba ka bar masu kuɗi ba, wallahi ba ka bar masu kuɗi. Nawa aka mutu aka bar ma kuɗi suka zama abin tausayi? Nawa? Ga sanin ba su kilguwa. In ta fuskar kuɗi ne an riƙe, in ta fuskar matsayi ne a ƙasar wayan sun riƙe matsayi an bar masu, amma yanzu sun zama abin tausayi. To babban abin da za ka bar ma 'ya'yanka shine ka bar masa ainihin jari. Kuma duk irin yadda kake ga ka tara kuɗi wai saboda 'ya'yanka, kwanta ɗinka can kaza can kaza can kaza can kaza can kasa hannun jari can kasa hilaye ka sayi gidaje ka sayi manya manya ka yi titir fonse, duk wannan titir fonse ɗin in dai ba albarka a cikin banza ne, wallahi banza ne. Kana mutuwa yaran su kuma za su zuwa abin sai kaga dukiya bayan shekara ɗaya kamar an kyarta mata ashana, kamar an kyarta mata ashana. Ana yi yaro daga an fara yara sai su ce ina su sai manyan motoci, ya hau babban mota baya nan baya nan baya nan, shiga jirgi baya Dubai baya Ingila baya ina baya ina baya ina baya ina, in ma an bar masu yawan kamun a jima babu. To amma in ka bar ma ƴaƴanka an bato na gari, wannan abubuwan shi ya kamata kai. To don haka duk mai son ƴaƴan ya su zama nagari yayi ƙoƙari ya zama nagari, wanda yake son baya son ƴaƴan ya ainihin su wahala. Ka'abul Ahbar yake cewa mutum ya zama nagari, kadiba kaji, ya ce ka zama nagari, to Allah yana iya tsare ma mutuncinka cikin ƴaƴanka ka su wahala bayan ta ka tsawon shekara 80 cikin tsatsanka ba su wahala shekara 80, shekara 80. Yau wane ya mutu ya zama yana cikin wakana abuhuma saliha, ya zama nagari. Yace to mutuncin wannan mamacin da Allah zai tsare mai ga zuri'a tai sai an yi shekara 80 zuri'a tai ba san bakin ciki ba, saboda shi nagari ne. Sa'id ibn Musayyib wanda ake ce masa Sayyidut Tabi'in ya kira ɗan shi ya ce ni fa saboda kai nake yawan yin sallah. Haka ya ce ma ɗan shi, ya ce inni la azidu fi salati li ajalika, Ni so da yawa in na zo sallah saboda kai nake ƙara in yi maya, ma'ana in na zo nafila ina sa in yi raka'a biyu. Yace in na tuna ka sai in tashi in yi raka'a huɗu, in yi raka'a 10 saboda kai. Dan ya ce kamar ya? Yace ba dan komi ba, raja'an an ahfazaka fiha, an yahfazaka Allahu fiha, dan ina fatar Ubangiji subhanahu wataala bayan na mutu wagga sallar tau ya kiyaye mana kai a cikin wannan sallar. Sai ya karanta mai wagga aya, wa kana abuhuma salih. To wannan shine cikon magana na jiya. Mu san cewa babban abin da za ka bar ma 'ya'yanka ka zama nagari shine kawai babban jari. Duk wani abu da kake tunani labari ne, wannan ka mutu ka zama nagari shine babban abin da za ka bar ma 'ya'yanka. Muna roƙo Allah ya sa mu aikata alkhairi. Muna bayani kan darussan da ke da kwai cikin wannan ayar, wanda muka ga cewa dai ni'ima abinci ita ce babban ni'ima, kuma ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mamu. Sheikh Abdulaziz At-Turaifi cikin tafsirin shi At-Tafsir wal Bayan yake cewa ɗan adam ba ya iya rayuwa kwana da kwanakai a jere ba tare da ya ci abinci ba, saɓanin sutura ko wurin kwana. Dan baya da sutura sai ya rayu, dan baya da wurin kwana sai ya rabu. Amma ba da za a cewa ya yi shekaru, ya ɗauki sati 2, sati 3 bai sa komi a bakin shi ba, bai yi jihon ƴan kulakulan yunwa ba, ba yi ba. Baya ɗan kawai ya haka nan ɗin sai kaga ya baka mama, sai kaga abin kallo ne. To ya ce shine nan za ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ainihin kulu mimma fil ard. Shaka bin Tarafi yake cewa ku kalli kissar Zulkarnaini. Lokacin da Zulkarnaini ya zo, wanda Allah yake cewa hatta idza balaga matli ash-shams wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Yana yi ta taya har sai da ya zo mabuɗar rana. Yana zuwa, wannan akwai dogon bayani akan shi, mun yi tafsirin mu na Suratul Kahfi, wannan matsala ash-shamsi ɗin nan sai da muka mata wajen zama uku kan miye matsala ash-shamsi, sai ku je ku binciki wancan karatun. A taƙaice dai Zulkarnain ya kama hanya ya tafi, ya zo mabuɗar rana, sai ya iske ta tana hitowa kan wasu mutane. Sai Allah ya ce lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sa masa sutura ba tsakaninsu da ainihin rana. Wasu malaman suka ce ana nihin mutane ne waɗanda suke unasun ne, mutane ne waɗanda suke ƙauyawa da ƙiƙai, sintar ma suke yawo suke rayuwa. Wasu suka ce a'a, ba sai ƙasar da suke rayuwa kanta ba ta ɗaukar gini. Almuhimmi dai ba san muke, Allah dai ya nuna mamu Zulkarnain ne ya iske su ba su da shamaki tsakaninsu da rana. To shine na Abdulaziz Tarafi yake cewa kadiba sai Allah subhanahu wata'ala bai ce ba lam naj'al lahum min duniha ta'aman, sai ce as-sitr. Kaga ashe mutum ko ba tufafi yana iya rayu. Ga suna wurin ba tufafi amma sun rayu, amma Allah bai kawo cewa ba ba abinci. Kuma da akwai ba abinci din da su sai sun ma Zulkarnain bayani cewa matsalar mu ci maka, ba su kawo wannan ba. To shine na Abdulaziz Turafi ya kawo cewa wannan za mu gano cewa ɗan adam yana iya haƙuri in bai samu ci abin nan sutura ba, bai samu wurin fakewa ba ya kwana ko saman titi ya kwana, amma ɗan adam babu yanda za a yi haƙuri in bai ci abinci ba. Ya ce dalilin abinci ma ake balaguro daga wagga ƙasa a tai wagga ƙasa, a tai diga, a tai wancan, a canza sana'a, a yi kaza, a yi kaza, duka waɗannan dan a samu ainihin abin da ya ce kenan wannan sai nuna maka cewa ashe abinci dole sai da shi. Ya ce da Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ku ci abin da ke da kwai a bisa doron ƙasa halal da daɗa. Sai ce ashe al'aslu fil ma'kuli al-hillu, asali wajen duk abin da za a ci halal, wannan shine asali, shine al-ibahatul asliya, halacci na asali. Duk abin da za a ɗauka a ci to ainihin halal ne. In kau haram ne, shari'a za ta ce maka haramun ne. Amma al-aslu fil ma'kulat al-hillu, asali wajen cin abinci duk abin da za a ci asali shine ainihin halal, shine abin da ayi ainihin za ta nuna mam. Yace don haka kamar kakka ɓata ma kanka lokaci wajen cewa an haramta ma kaza, an haramta ma kaza, an haramta ma kaza. Yace a'a, in ka duba abin da aka haramta maka da abin da aka halatta maka, wani yawa? Wanda aka halatta maka ya yawa, ba ma a haɗawa. Inda ka diba cewa kulu mimma fil ard, Malmakon Allah subhanahu wataala ya zo ya ce ma a'a banda kaza, ka gana wurin dan abin da aka haramta ma ɗin kaɗan ne, amma shi abin da yake halal ɗin ne kulu min ma fil ardi. Yanzu kai daga nan ka tashi yanzu ka je ya mai duk abin da ka gani aka ce kulu min ma fil ardi halalan tayyib, kana iya kirgiya. Amma abubuwan da Allah ya haramta ma ɗaya ɗan kaɗan ne, kana iya ka ainihin kirge su. Shaka Aziz Turafi ya ce ku diba Annabi Adam da ya shiga aljanna, duk abin da kuke cikin aljanna Allah ya halatta mai, ba abin da aka ce mai kai ya ci. Itacen aljanna ya ci, ruwan aljanna ya ci, namomin aljanna ya ci, duk abin da ya gani ya ci. Abu ɗai, wala taqraba hadhihi shajara. Yanzu a nan wurin akwai takura a nan? Duk abin da ke cikin aljanna aka ce ka ci, amma bar da waga itace. To shi ko al'adar ɗan adam, duk abin da aka ce kai ya taɓa, to shi sai ya leko, sai ya taɓa. Yanzu mutum ka gayyato mutum gidanka ya zo ya ce ga tabul nan na tai in dawo in yi sallah in dawo, komi ka ci, amma wanga kofin da Allah ka taɓa abin da ke da kwai cikin wannan nawa ne. So kana hita ka leƙa za ta taga, sai ya buɗa ya gani, sai ya ɗan tarfa ya ji wai meye wannan abu. Al'adar ɗan adam kenan. Allah wannan da kace ba ya so ɗin nan, shi yake so. Kamar ɗanka ne yanzu, yaro sai a zo a zuba, mamai ta zuba mai abinci ba ya ci. In ma uwar ya ba ta gidan, sai ya haɗa rigima tsakanin baban shi da matar baban shi. Amma baban na zuwa sai ya ce baba yunwa nake shi. Ana zuba ma baban abinci kuma sai ya zo kamar wani sabon abinci da shi ne dai abincin cikin kwanan can na da ya ajiye tasu. Amma yanzu wanga da ake haba haba da shi gani yake yana da wata miza, wata daraja wadda wanga baya da shi, wanga na baba din yake su. To shine nan kadiba Annabi Adam alaihi salam, wacce itaciyar da aka ce kai ya taba, amma kuma ita ce shedan ya je abin ga din ya taba ta, kuma da ya taba ta a ƙarshe Annabi Adam ya yi nadama. To shine malamai suka ce in ka duba abin da aka halatta ma da abin da aka haramta ma kaɗan ne. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Suka ce idan muka zo babun aure, al aslu fin nikahi al hillu, asali a aure halal ne. Asalin aure duk in ka ga mace kawai je ka kai sadaki. Wa atun nisa sadaqatihinna ila matsala sharuɗa da shari'a ta aza sun yi. To amma in ka dibi waɗanda shari'a ta hana maka, almuharramatu minan nisa, wadda shari'a ta haramta maka ka aura ɗan kaɗan ne, ba su da yawa. Kenan nan wurin takura ma akai ko gyara ma rayuwa akai. Shi yasa waɗanda ya kamata ka aura ba a ce in ka tashi aure ba ka auri wance, ka auri wance, ka auri wance, ka auri wance, ba su lissafuwa. Sai aka ce a in ka tashi aure je ka armi duk macen da kake son ka aura, ga kalan matar da dai ba ka aure, hurrimata alaikum kaza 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 aka, saboda su ne yan kaɗan ɗan. Yanzu na wurin mi Allah ya ma kyautata ma akai. In yanzu a zo a ce sai an zano maka duk matan da ya kamata ka akwai, a ce to in ka tashi aure ya halatta ka armi kai baban abokin babanka in ya saki mata aure ta, kamar miye ake yaron babanka in ya saki mata aure ta, waye in ya saki mata aure ta, ka armi ɗiyar makwabciyarku, ka armi matan makwabcinku in ya sake ta, ka armi, ba su lissafuwa. Amma sai aka ce a kawai alhilli ne, halal ne. Inda kawai yake ba halal ba, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa kaka kenan, kaga waɗanda aka halatta masu yawa. Kaga kenan alhillu din ya tabbata cewa kulu min ma fil ardi halalan tayyiba. Kaga wannan ɓangaren duk kuma ai ya riga ya ainihin shiga. Shari'a sai ta kayyade maka abubuwa. Kawai abin da ta baka dai, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ko masana ko salasa ko ruba, ko biyu ko uku ko huɗu, kakka dora. Kuma shari'a sai ta nuna maka cewa ma abi da uku da in ba ka iya ka tsaya ga guda, shikenan. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Kaga an wuce wurin. Idan muka duba za mu ga si'atul halal wa dhiqul haram. Abinda Allah ya halatta mu yana da yalwa, yana da faɗi, amma abin da aka haramta mu ɗan kaɗan ne. In ka duba za ka ga haka Ubangiji subhanahu wata'ala yi. Malamai suka ce me yasa za ka gano haka? Kadiba Allah cewa kulu mimma fil ardi, sai ce wala tattabi'u khutuwatish shaytan, siru fil ardi, huwa allazi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha. Ka tashi daga nan ka je China, duk yana cikin famshu fi manakibiha. Ka tashi daga nan ka je Kano, famshu fi manakibiha. Ka je Lagos ɗauko motuna, famshu fi manakibiha. Ka je Onitsha, Onitsha ko sayan kayan motuna, famshu fi manakibiha.
Duk uwar duniya ka je, duk yana daga cikin famshu fi manakibiha. Kaga ashe halal, amma ita haramun din sai Allah ya ce khutuwatu kamar dan taki ne ɗaya biyu kawai. Shine kaga kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ana nuna maka cewa abinda aka halatta maka din, wanda zuciyarka ita shi take so, wannan ba na abu bane illa binci wani dan abu ne kawai na taki na shaytan. Kaga in ka ɗauka a nan a ayar ga kadai, da abinda aka halatta da abinda aka haramta, wane ya faɗi? Wanda aka halatta, inda cewa mimma fil ardi, nan kuma aka ce khutuwat, wani ɗan tako ne kawai Allah subhanahu wata'ala ya abin ga ɗanka. To kaga wannan ɗan adam sai ya ga cewa ashe Ubangiji subhanahu wata'ala bai takura ma rayuwa ta ba. Shi yasa zaka ga irin masu da'awar yanci a wanga zamanin, a ƙyale ɗan adam, ka a takura ma ɗan adam, a bari ya ci duk abin da yake so. A'a, su suna kallo ne kan wancan abin da aka haramta ƙwaya ɗaya. Yanzu da Allah ya ce ka a sha giya, a an takura ma ɗan adam, ai bai kamata ba a ƙyale ɗan adam baya kaza. Da Allah ya ce ka a yi zina, a an takura ma ɗan adam. Da Allah ya ce ka a yi kaza, an takura. Yanzu ɗauki giya, Allah subhanahu wataala ya ce ka a sha giya, su suna ganin an takura ma ɗan adam. Amma in ka ɗauki da giya ɗaya da Allah ya halatta ya haramta, to sai ka dango kirgo dangina abubuwa na sha 100 kamun ka kai daidai da giya da aka haramta. Kina an takura. Giya aka ce haramun ci, an ce maka zoɓa rodo haramun ne, an ce maka hura haramun ne, an ce maka kunun tayi zahi ko tayi me ake ce wannan kunun tayi tauri, an ce maka kunun tayi tauri haramun ne, an ce ma kunun tayi tamshi haramun ne, an ce ma kunun tayi kirgi haramun ne, an ce ma kunun aya haramun ne, an ce ma koko haramun ne, an ce ma hura haramun ne, an ce hura dawa haramun ne, an ce hura hatsi haramun ne, an ce kaza haramun ne, an ce kunun tsamiya haramun ne, an ce kunun hamsa. Sai ka zano abubuwa fiye da miliyan akan giya ɗaya da aka haramta. Ashe ba a takura ma rayuwarka ba. Wanda yake tunanin yanci, yancin ɗan adam, me yancin ɗan adam? Shi wancan ɗin da aka haramta mai kai ya ci, dan kai ya taɓa lahiyar rayuwa ta, dan idan ya ci ya ɓata mai rayuwa zai. Shi kuma wanga da aka ce ci dan ya inganta mai rayuwa. Kaga babu takurawa. Kaga ashe abinda Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kaɗan, wancan kuma Ubangiji subhanahu wataala da ya kawo ainihin ba su ainihin kilgwa. Haka Allah subhanahu wataala yayi ainihin abubuwan shi. Anan malamai suka ce idan muka kalla anna Allah ta'ala ahallar arda kullaha wa harrama khatawat yasira. Allah ya halatta ma duk abin da ke da kai bisa doron ƙasa kai tai, amma ɗan tako ne ɗaya biyu, kamar yanzu daga masallacin da ina nan zanen in taka ɗaya biyu kamar in kai ƙofa shine aka, amma daga nan ka taka ka je ƙofa gidan mai martaba ka kewayo ka tai Ali ɗan so ka kewayo, duka aka halatta ma. Da Allah ina takura nan wurin? Ina abin da za a cewa Ubangiji subhanahu wataala ya takura ma ɗan adam? Duk abin da ke da kai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka je ka yi ainihin abubuwan da kake kai. Ka duba ka ga da Ubangiji ya tashi mamu bayanin mu gano halal da haram, halal tana da faɗi. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi sai ce mi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Haka ne mala Anas ko? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Bai ce wa qad fassala lakum ma halala alaikum ba, sai ya ce ya maku bayani filla filla abin da ya haramta muku. Dan ita haram ɗan ana iya kirge ta, mai halal ba ta kirguwa. Sai Allah bai ce wa qad fassala lakum ma ahalla alaikum ba, ya maku bayani filla filla na abin da ya halatta muku, domin halal faɗi gare ta, haram ita ce ita takaitacciya. Yanzu da Allah subhanahu wataala yake cewa uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. Tadiba, uhillat lakum bahimatul an'am, jinsin dabbobi na ni'ima, raƙumma, shanu, ƙaramar bisa, Allah ya ce duk an halatta muku ku je ku ci, illa ma yutla alaikum, sai abin da za a karanta muku nan gaba shine ba halal ba. Kaga illa da Allah ya ce kenan wanga da za a kawo ɗan kaɗan ne, amma wanda aka halatta fa mai yawa ne. Wanda aka ce ban da shi, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairi llahi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Sai ce zalikum fisq.
Shine kadai. Amma duk saura aka ce ka je ka yi ta. In ka zo yanka rago, rago yana majina, ba a ce kakka ci ba. In ka zo yanka rago yana zawo, ba a ce kakka ci ba. Bal ma idan aka ga rago za a yi faɗuwa, wani ma ya mutu din, sai ce wallahi bai mutu ba sai ya yanka. Ya yanka banza, a zo a raba ma unguwa, ana yi ta aza nama saman tire ana kai ma unguwa. Ana ya mutu, yara yana baba bai motsa bai ce kai don ubanka ya motsa. Duk ba haramta. Ka gani kamar babu wani abu da Allah ya takura ma rayuwar ɗan adam. Shari'ar musulunci, in ɗan adam yana son yanci, cikakken yanci da liberté, babu irin addini. In dai yanci kake so. Amma duk inda ba addinin musulunci ba, wallahi ba ka zama yanci, sai ka zama ba wasu kattan banza yan wohi suna wulaƙanta ka, su maida ka kawai ƙasashe. Amma in ka shigo addinin musulunci, ka yi daraja, ka sami yanci, kuma ka yi rayuwa mai daɗi, kuma ka samu jin daɗin rayuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ka yi rayuwa mai daɗi. To amma duk wanda ya ce ya saki musulunci, to akwai abin da zai kai shi ya kai ya baro ba mu hata hakan ga. Don haka dai abin da ke da kwai a nan wurin, malamai suke ce duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo a bisa doron ƙasa na halal, halal ne. Haramun yayi bayani. Abin da yake halal ne, kakka ɗora ma mutane ka ce haram ne. Ɗaya haramun ɗin nan ɗaya biyu da aka haramta kuma kakka ja maka ta tsone maka ido kaman ce wagagen halaliya da Allah subhanahu wataala ya halatta ma bayan Allah. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya gani. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari da al-Imam al-Baihaqi sun kawo daga Masruq. Masruq yake cewa utiya Abdullahi ibn Abbas bi zar'in. Abdullahi bin Abbas yana zaune sai aka kama mai hantsa, irin hantsa ta dabba, an yanke dabba, hantsa din sai aka gyara ta aka kawo, aka dafa ko aka gasa. Fa akhadha ya akulu min. Masruq ya ce Ibn Abbas sai ya ɗauki hantsan nan yana ci, ya ɗiba yana ci. Fa qala lil qaumi udunu, sai ce ma nazam na ɗin kuma matso mu ci. Yake cewa fadana al qaum. Masruq ya ce duk waɗanda ke nan majalisar Ibn Abbas sai Ibn Mas'ud sai suka zo aka sa hannu ana ci. Wa tanaha rajulun minhu, wani mutum daga cikin shi sai ya koma gehe, shi ba ya ci. Faƙala, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mai, ma sha'anuka, me ya sha'aninka, ba ka zuwa ka ci? Ƙala, sai ya ce inni haramtu dar'a, ni na haramta hancin hantsa. Ni hantsa in dai hantsar dabba ce aka dafa ba ni ko aka gasa. Ƙala, sai Ibn Abbas ya ce hadhihi hadha min khutuwati shaytan. Wanga tunanin naka yana daga cikin khutuwati shaytan, inda Allah bai halatta ba. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Yanzu wannan ka haramta ma kanka abin da Allah subhanahu wataala ya halatta maka, shine ainihin ka dora ma kanka abin da warabaniyata nifta da uha ma katabnaha alai. Kai ka ɗauka ka dora ma kanka. Yace to wannan min khutuwati shaytan. Sai ya ce udun wa kul, kai dan baba, matso ka sa hannu ka ci. Bayan ka gama, wa kaffir yaminaka, sai ka je kai kafara, ka hidda kai kafara rantsuwar da kai ba ka ci. Sai Abdullahi ibn Abbas ya karanta waƙa aya, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibatin ma ahallallahu lakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku haramta daɗaɗan abubuwa waɗanda Allah subhanahu wataala ya ainihin halatta muku. Kaga wannan sai ya nuna maka cewa ga abin da ke da kwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal. Duk abin da Allah ya halatta cikin Alqur'ani shine halal. Wa ma harrama fa huwa haram. Abin da Allah ya haramta haramun ne. Wa ma sakata anhu fa huwa afiya. Abin da Allah ya shiru bai ce haram ba, bai ce mako haram ba, to muna nan kan al-ibahatul asliya, kawai ku ci, kuma wannan rangwame ne na Allah. Idan Allah subhanahu wataala bai ce kaza ba, kakka zo ka yi ta ciya to aya ko hadisi ma'ana. Kaga wannan Allah bai dora ma ba. Yanzu ake cewa wani na tambaya wai musunan matar shedan da matar Hamana. To kaga wa kai ka? Wa kai? Wani shedan kuma? Wai shi ala dole, wai malami dole sai ya baya labarin musunan matar shedan. To je ka kira mana malamin da ya ɗarma auren da za a ɗarma aure da shedan da mata, ni kuma sai in gaya ma wace ce matar shedan nan. Shi ma Hamanin kawo mana malamin da ya ɗarma auren, kuma ina aka ɗarma auren, wani masallaci ne, wani gidan radiyo ne, wani ina ne aka yi sigar da aka yi, ni sai in gaya ma sunan matar. Kaga Allah ya sawaka. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Idan ranka baya son abu, kana aika ce haram ne. Kamar raina ni yanzu akwai abin da baya burge ni cikin abinci. Malam Hamza akwai abin da baya burge shi cikin abinci. Kowa akwai, ga baban nan wura akwai abin da baya burge. To yayi yanzu Ni a zuciyata ba ni san kaza, sai in ce haram ne. Musamman yanzu tsakaninka da matarka da ɗiyanka, kai a ra'ayinka ba ka san kaza, su sai ka haramta musu, ka haramta musu. Misali, na san na birge 'yan gayu, magidanci ne ke da ilisar, kawai sai ya haramta a dafa wake gidan shi. Kaga su yara bai gyara masa ba, dan su yara in ka hidda ya kun ɗin ka hidda masa rayuwa, ko ba gaskiya ba? To kaga nan kakka ce kai ka hana a dafa wake gidanka, a'a, sai dai kai ba za ka ci ba an dafa. In sun yi wake kai amma an dan abin ka nan wurin dan gajeren abin nan mai dan ban tsoro haka, a dan aza saman wuta a baya tsoro kawai a sauke kai abin nan. To kaga nan kakka ce haramun ne. Duk abin da kai zuciyarka ba ta so, kamar ra'ayi ne ba shari'a ba, dan shari'a daban ra'ayinka daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanya akwai abin da baya burge shi, amma annabi bai haramta ba. Kai ma yanzu idan akwai abin da baya burge ka, ka haramta. Yanzu misali damo, an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da naman damo, shine abdubbu ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ci. Gana an soya an mai jan gashi kawai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miye wannan? Aka ce damo ne. Annabi ya ce ba ni ci. Sahabbai suka ce kenan annabi haramun ne? Ya ce a'a, ni dai na tashi na ga garin mu ba a cin shi, shi yasa ni ma ba ni ci. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naman damo haramun ne? A'a. Inda haram ne, sahabban da suke ci da annabi sai ya ce ku yadda hannunku haram ne. Kuma shi ma da ya ce ba ni ci, ba wai ya ce na ba ni ci ba ne dan haram. Shi ya dan da yana kyamar shi ne, zuciya dai ba ta su. To kaga a shi yasa da wannan abin ne Umar ibn al-Khattab ya kawo hujja cewa naman damo halal ne, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ba haramta ba ce a'a, na tashi na ga garin mu ainihin ba a cin, bai haramta ba, kamar yadda hadisi yana cikin Sahih Muslim. To haka duk abin da yake Allah ya halatta shi, kai kuma zuciyarka ba ta so, to mu muna nan kan wannan asalin nan, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kai yanzu in ka ce mana ba ka ci, yanzu misali ɗauki al'adu da yawa, yanzu mu ga mana wurin wata ita in ta samu kuɗinta ta yi asusu, ta samu jikarta da 50 300 ɗinta, sai ta to ta fara ta soya ta aji. Cikin dare daga kwaɗai ya taso mata kawai sai ta ɗebo ka ji kats kats, tana wallahi lahiya launi yau fara fa. Amma an ka kai a wani ɓangaren wasu al'adun in aka ga kana cin fara har mamaki su fara fa. To kuma kai ga kwaɗo nan na yawo ba kai, su kuma kwaɗo suke kwaɗewa. Kaga duk wani abu ne na mu yanzu fara daɗi ne wajen mu, haraka ce. To shi kuma wani wajen ya fara yana iya ce ƙazanta ce ma. To kaga irin waɗannan abubuwa kai inda ra'ayinka ne. To shine nan wurin Shaka Abdulaziz Al-Tarifi yake cewa kakka kuskura ka ce haram haram, inda kai ne baka so, ba shari'a ta haramta ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba. In ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce inni la uharrimu halalan, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa in halatta haram ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake haram ne in halatta ya, ko abin da yake halal ne in haramta, annabi ya ce ban. To ina wani wanda ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam? To wannan malamai suka ce yana da kyau mu yi ainihin la'akari da wannan abun. Sai yanzu suwar bayanil halal. Halal bangarori nawa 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 ne wanda ke da kwai a ɓangaren da malamai suna bayanin cewa akwai abin da yake nassi ya zo kan cewa ainihin halal ne, akwai abin da nassi ya zo kan ya baka zaɓi ka ci ko kakka ci, duk wanda kai kayi. Akwai wanda nassi ya zo ya ce kakka ci, akwai wanda nassi ya zo ya ce ka ci, akwai wanda nassi ya zo ya ƙyale, akwai wanda nassi ya zo ya yi mai hararan hararan. Wannan duka ya malamai suka yi mu'amala da irin waɗannan abinciccika. Wannan gobe insha Allah za mu gani. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin sunna Allah da abin nan littafin Allah da bin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali a ƙasar da ƙasashen musulmai baki ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ya kare mana ƙasar mu, ya kare mana iyakokin ƙasar mu. Jami'an tsaron mu Allah ya ba su nasara akan abokanan adawa su da abokanan adawa mu, Allah ya tsare su, Allah ya karfafe su, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala duk waɗanda ainihin suke cikin yanayi na bukatu na addu'a, Allah ya san bukatun kowa, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya kare mu daga fitintunu na zamani, Allah ya rufa mana asiri a duniya da lahira. Allah subhanahu wataala Kai ya sami abin da ainihin za a mana Allah ya wadare a rayuwa ko a duniya ko a lahira. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.